آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na Hikimar Musulunci, fitowa na 19. To, alhamdulillah, yau ma ga mu tare da Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, wanda zai mana jagoran wannan shiri. Akramakallah.
Barka dai.
Barkanmu da saduwa.
Adalla.
Satin da ya wuce mun fara karatunmu akan mutuwa.
magana Haka yake.
To, ba mu je ko ina ba a cikin mutuwa. Yau ma za mu tashi akan wannan babban al'amari da ke gabanmu da dukkan ɗan adam mai rai.
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan ba a manta ba, a makon da ya wuce mun yi magana akan ita mutuwa, kuma mun bayyana yanayin mutuwa, cewa mutuwa mutuwar gangan jiki ne, ba wai rai shi zai mutu ba. Rai halittacce ne, Allah ya halicce ta, yana da farko amma ba shi da ƙarshe. Saboda haka Allah Ubangiji idan ya baka wannan rai, dole ka kyautata mu'amalarsa, ka kyautata mishi har ku rabu lafiya. Idan mutum ya kyautata ma rai, ma'ana dai ya bi ƙa'idojin da Allah ya aza ma rai, wato ƙa'idojin rayuwa kyakkyawa a cikin addini, mutumin nan fa ko ran shi ya fita daga jikin shi, hakika duk ni'imomi da ababen jin daɗi da yake cikin su a duniyan nan ba su yanke ba. Ko can kabari duk abin da yake so ɗin nan Allah Ubangiji zai saka mishi. Saboda haka an yi bayani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bambanci da ke akwai ta tsakanin fajiri da kuma mumini, mutumin kirki da mummunan mutum. Saboda haka mun zo wato akan mutuwa saboda mu sani mutuwa ɗin nan abu ne tabbatacce, ba wanda zai ce ai shi ba zai mutu ba. A'a, kowa ma zai mutu, kuma ba wanda ya san lokacin da zai mutu. Ashe ya kamata kowa ya tanadi kanshi da ayyukan kirki na fuskantar abin da ake ce masa mutuwa. Mun ce mutuwa shine rabuwar gangan jiki da rai. Wato idan rai ɗin nan ta rabu, sai mutane a ce mutumin nan ya mutu. To, idan mutum ya mutu, shin kissar ta ƙare kenan? A'a, bayan mutuwa za a shiga ayyuka da dama. Saboda haka duk abin da aka faɗa a Suratul Fatiha inda ake ce Maliki Yaumiddin ɗin nan, ayyukan irin wa'annan za su fara, tambaya ne, bincike ne, menene duka zai faru ne bayan mutuwa. Ashe mutum ya kamata ya kyautata rayuwar shi saboda ya samu kyakkyawar mutuwa. A cikin al'ada mutane suna ce idan an je ta'aziyya, an yi ta'aziyya, suna ce mu kuma Allah ya kyautata namu. Namu me?
Namu ƙarshe.
Allah ya kyautata namu ƙarshe. To wannan ƙarshe ita ce mutuwa. Allah ya kyautata namu mutuwa. Alamu da Allah Ubangiji ya saka ga mutum akan batun mutuwa kyakkyawa shine mutum ya kasance yana cikin aikin kirki. Wani ce ai komai ma an kaddara. A'a, komai ma an kaddara ɗin, amma fa ka sani Ubangiji bai tilasta maka akan komai ba. Kaddara ɗin ilimin shi ne game da kai, abin da ya shafe shi shi. Amma kai ya baka zaɓi, tunda kana cikin wannan duniya, to ya baka zaɓi.
Ka zaɓi makoman da kake so, ka zaɓi kyakkyawan makoma ta hanyar kyawawan ayyuka, ko kuma ka zaɓi mummunan makoma ta hanyar munanan ayyuka.
Ayyuka.
Saboda haka dole ka sani, ka tanadi kanka, kuma ka jira mutuwa ɗin nan, ba ita ce za ta jira ka ba. Mutuwa ba ta jiran mutum. Idan ta zo ka ce a sai an jima, ba zai yiwu ba. Mutuwa ta zo ka ce a sai an jima tukun, ko gobe, ko kuma sai na yi kaza, a'a, ba zai yiwu ba. Da zarar ta zo za ta tafi da kai, kuma an halicce ka ba banza ba ne. Shi ne Ubangiji yana ce afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Shin kuna zato mun halicce ku a banza don wasa ne, kuma kuna zato ku ba za ku koma zuwa gare mu ba? A'a. Fata'ala Allahul malikul haq. Allah ya ɗaukaka, ya tsarkaku daga irin wannan ƙuduri. Allah Ubangiji baya wasa. Ɗan adam lokacin da yana ƙarami shine yana wasa. In ka ga mutum da gemunsa yana taɓo, yana wasa da laka, me zaka ce? Zaka ce ai ya Ya haukace.
Ya haukace.
Saboda haka Allah baya wasa. Duk abin da Allah ya yi ɗin nan ya yi shi bisa gaskiya.
Ba wasa.
Don haka yana faɗa game da annabawansa yake wa ma khalaqna wa ma ja'alnahum jasadan la yakuluna at'ama wa ma kanu khalidin. Wa ma ja'alnahum jasadan la yakuluna at'ama wa kanu khalidin. Ba mu sanya su jiki kurum wanda baya cin abinci ko kuma jiki ne madawami ba. A'a, mun halicce su saboda mun halicce su da jiki saboda mu nuna akwai buƙatar cin abinci, kuma mun sa musu lokaci saboda su san cewa akwai mutuwa. To ɗan adam, Allah ya yi ka jiki a rayuwanka, wannan jiki da aka baka an nuna cewa kana da buƙatu na jiki, buƙatun jiki, ci da sha da sauransu, ashe sai ka yi aiki. Kar ka zauna inuwa kurum kana zaune mutane suna aiki kai baka aiki. Kana da jiki saboda kai aiki. Wa ma ja'alnahum jasadan la yakuluna at'ama, mu sanya su jiki mara cin abinci, marasa cin abinci ba ne, jikuna marasa To kana cin abinci, to kai aiki saboda ka ci abincin.
Ku ci abinci ku kuma aiki.
Wa ma kanu khalidin, kuma ba madawwama ba ne a cikin wannan duniya, akwai rayuwa ta gaba, saboda ku yi mata aikinta.
Ita ma rayuwan gaba ɗin.
Na gaba ɗin. Kamar yadda kana wa jiki aiki, to ka yi ma rai ita ma aiki. Aikin rai dai shine waɗannan ayyuka da za su lamance maka a rayuwanka ta biyu ɗin nan ka zama mawadaci. A nan rayuwa ka kasance wato mutum ne mai kima, a wancan rayuwar ma za ka zama mutum ne mai kima. Kuma idan rai ya fita daga gangan jiki, karkace ta rabu da dukkan abin da zai faru ba. A'a, in kana da ubanka, ko kana da malaminka, ko kana da kakanka, ko kana da ɗanka, ko kana da ɗan uwanka, kun rabu, wasunku sun rasu, to ka sani a cikin dukkan ranar wato Alhamis da Litinin, wasu kuma suka ce har Asabar, Juma'a da Asabar, Allah Ubangiji yana ba wa rayukan matattu izini su haɗu, su taru, su tattambayi labarai. Kuma duk lokacin da wani sabon mutum ya mutu ya haɗu da matattu na da, sai su taru a wurin shi, su yi marhaba da shi, su tambaye shi me bayan ka, me ka bari. Saboda haka sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da wata al'ada. Annabi da ya zo Madina ba ya kulla yan uwanci tsakaninsu ba? To kowane ɗan uwa ya gaya ma ɗan uwan shi fa, ɗan uwana fa, in ka riga ni mutuwa to ka yi ƙoƙari in ganka a mafarki. Kowa yana gaya ma ɗan uwansa.
Ɗan uwansa.
To akwai mutum biyu daga cikin sahaban Annabi, ɗaya ana ce masa As-Sa'ab ibn Jassama, ɗayan kuma ana ce da shi Malik ibn Auf. Ƴan uwa ne, Annabi ya kulla ƴan uwantaka, zumunta tsakaninsu.
Zumunta
To sai shi As-Sa'ab ibn Jassama ɗin nan ya gaya ma Auf ibn Malik, da Allah Auf, in na riga ka zan yi ƙoƙari dai ka gani a mafarki, in ka riga ni da Allah ka yi ƙoƙari in ganka a mafarki, na tabbata wannan in ka nema daga Allah ba zai hana maka ba.
Sai yake masa insha Allah haka za mu yi. To sai Allah ya kaddara As-Sa'ab bin Jassama shi ya riga Rasuwa.
rasuwa.
Ana nan, ana nan, shi Auf bin Malik yana ta damuwa, yaushe zan ga wannan mutum ba gashi kaza. Kuma tun da ya rasu shi Auf bin Malik din ya daina zuwa gidan shi ya gaisa da Iyalansa.
da iyalansa. Sai ya yanke Zumunta.
Sai yanke zuwa. Yanke zumunta. Ana nan, ana nan, sai wata rana ya gan shi a mafarki.
To.
As-Sa'ab ya sadu da Auf, sai yake masa, ya Auf, haka ne ashe yan uwantakan mu duka? Tun da na zo ƙasan nan, wato na zo duniya, na zo lahira, baka je ka gaisa da iyalai na ba, baka san ma abin da suke ciki ba?
To.
Yake ka sani ne? Yace na sani mana, na san baka je gunsu ba. Yace wallahi ban je ba. Yace kuma sai na yi masa wasu, shi Auf bin Malik mai bada labari, yace sai na bashi wasu uzurai ya yafe mini. Sai yake mini, ai duk abin da yake ina faruwa a cikin gidana na sani. Akwai abu ɗaya wanda ban yi ba, raina a ɓace a kansa. Da Allah da kwai ƙaho wanda na rataye shi a gidana, ƙafo na saniya.
Na saniya.
Na rataye shi a gidana. Idan ka tashi,
idan ka je,
eh, ka je iyalaina, ka je ka gaishe su. Ƙahon nan su ba su san abin da yake ciki ba. A gari a Madina akwai wani ba Yahude sunansa wane, gidan shi wuri kaza, na karɓi bashin nan a hannun shi. Ya ce masa, kaga wuya na? Ya nuna masa wani abu baki baki haka a wuyan shi. Ya ce, ka gani wannan? Kafin ka zo ne irin wahalan da aka nuna mini, ita wannan ita ce wahala na bashi.
Haula wala quwwata illa
Aka aza min waɗannan wato dinarori a wuyana suka yi wannan tasiri, na ji wuyansu kuma sun ƙone ni a nan. Tare ma ban ci su ba, ban sha su ba, suna nan. Da Allah ka je kafon nan ka saukar, ka cire waɗannan dinari 11 ka kai su ga wannan mai Yahude. In ka je kar ka bashi sai ka tambaye shi, in ya yi ikirari da abin da yake tsakaninmu ka bashi.
Bashi.
Ya ce abu na biyu, kwanan nan muna da wani kyanwa ya mutu a gida, da Allah ka tambaye su akan wannan kyanwa ya take, don ka san cewa maganan nake gaya maka nan ba mafarki ba ne, gaskiya ne. Kuma ‘yata ƙarama za ta rasu bayan kwana 6, za ta zo wurinmu nan, an bani labari za ta mutu. Saboda haka da Allah ka neme ta ka ganta, kuma ka cewa jama'a ta kar su yi wasa da ita, wato su kula da ita sosai.
Ikon Allah.
Sai ya farka, ya farka, gari ya waye, farkon abin da ya tashi ya je gidan wato Sa'ab bin Jassama, shi Auf ibn Malik, ya je ya gaishe su. Matan shi take masa, a Auf, tun yaushe ai tun rasuwan abokinka baka zo Baka tambaye mu ba.
Tun abokinka Ba mu ganka ba.
Yace mata wallahi gaskiya ne, yi haƙuri.
Ki haƙuri.
Sai ya tambaye ta, wato kwanan sai ya ɗaga kansa sai ga ƙahon, ya ce to ga alama ta farko.
Ta farko.
Ya ga ƙahon a rataye, ya ce to ina so ƙahon nan. Sai aka saukar masa, yake musu to da Allah kar ku tambaye ni, amma akwai abin da yake ciki ina son ɗauka, ku yi shiru, daga baya zan bayyana muku. Shi na buɗe ya cire zinarorin, ko taɓawa bai yi ba, a ɗaure inda a ɗaure suke, sai ya ɗauka su. Sai ce to ku rataye wannan Ƙahon inda yake, abin da yake ya saura a ciki naku ne.
Ƙahon.
Sai ce kuna da kyanwa idan take? Suka ce ai kwanan nan ta rasu, ta mutu.
Ya ce haka ne.
Ya ce haka ne, ita ce alama.
Saura 'yar yarinya.
To ina yar wane, 'yar ɗan uwana, 'yar ɗan uwana fillahi, ina take?
'Yar ƙarama.
Suka ce tana wasa a waje amma ba ta jin daɗi. Sai aka kira ta, ta zo wurinsa, ya gaishe ta, ta kama kanta, ya kalle, ya shashafa ta.
Shashafa ta. Allah.
Ya ce to shikenan, ku kula da ita sosai. Bai ce musu komai ba. Sai ya ɗauki wannan kuɗi ya tafi da shi wajen wannan bai hude. Ya same shi, ya gaishe shi, suka gaisa, sai ya ce masa wane? Ya ce na'am. Ya ce ka san Sa'ab bin Jassama? Ya ce kai mutumin kirki. Ya ce ai Sa'ab bin Jassama mun san juna tun musulunci bai zo ba, kuma da musulunci ya zo ma Mun san muna ci gaba da mu'amala, mun san mutumin kirki ne.
Ci gaba da
To ka san musulunci a farkon lamari babu ta'assubanci a cikin musulunci. Sai ka ga musulmi suna mu'amala da Kirista, musulmi suna mu'amala da Bayahude. Annabi bai taba ce musu kar ku yi mu'amala da waɗannan mutane ba.
Ana mu'amala, ana hidimomi duk tare.
Kwarai, gashi nan gashi nan an ɗauki bashi, yana ɗaukan bashi. Shi manzo Allah kansa ya rasu ya bar rigansa na surke a hannun wani Bayahude da ya karɓi bashi na abinci a gunsa. Saboda haka babu mamaki. Amma mutane wato fassara karkatacciya da irin abubuwa na son zuciya sun zo sun haɗu sun kawo ta'assubanci.
Aka zo aka rarraba kan mutane.
Da aka zo rarraba kan mutane, ana ta kaman zama duniyan da aka halicce ta a zauna lafiya a ciki, a raya ta har a barta lafiya ɗin nan, an maida ta fage ne na faɗa da fitinu.
An dawo an faɗa.
Shikenan ya ce masa ai mutumin kirki ne, ga halin shi, ga halin shi. Sai ya ce masa kana bin sa wani abu? Ya ce ta ai ba ya wuce ba, ai tun da shi babu me kuma zan nema? Ya ce a'a, ka gaya mini. Ya ce wallahi kafin ya mutu ya zo ya karɓi a gona dinari 11 ya tafi da su.
Ɗaya.
Ban zaci ma ya samu daman ya yi amfani da su ba.
Ya yi amfani da su ba.
To amma kuma ya zan faɗa, ai ba komai. Ya ce masa to, sai cire a bashi. Ya ce wallahi wannan ita ce tsimman da na ɗaure su a jiki. Ya buɗe ce wallahi su ne, bai canza su ma da wasu ba, su ne kansu waɗanda ya gane tsimman, ya ga ya ce su ne waɗanda na bashi.
Ya gane tsumman, ya gane kuma kuɗaɗen.
Ya ce to gashi na ka riƙe. To kaga ashe mutuwar bata canza komai ba ga tunanin wannan mutum.
Ikon Allah.
Ya sadu da ɗan uwan shi fillahi a cikin mafarki, ya zo kuma abin ya tabbata haka.
Ya tabbata.
Saboda haka saduwa na wanda yana duniya da wanda yana lahira abu ne wanda yake babu mamaki a ciki, yakan faru. Kuma ya samu tushe ne daga Isra'i da Mi'raji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah da ya bar Makka ya zo Baitul Maqdis, ya iske dukkan annabawa a cikin Baitul Maqdis suna sallah. Wayannan annabawa duk suna lahira, shi kadai ne yana duniya.
Kuma duk ya same su da gangan jikinsu.
Duk ya same su, da gangan jikinsu, ya yi sallah da su. To kaga ashe rayayye yakan sadu da matattu idan sharaɗin ya samu. Menene sharaɗin? Sharaɗi rai ɗin nan ya zama irin rayukan da suna aikin kirki a duniya, rayuka na muminai, salihai, waliyan Allah, shahidai, siddiƙai. Irin wa'annan rayuka ba a ƙayyade su ko sun mutu suna da daman walawa. Saboda haka manzon Allah ya sami wa'annan annabawa a Baitul Maqdis. Da yana wucewa ta kabarin Musa alaihi salam, sai ya gan shi a cikin kabarin shi kafin ya je same shi karo na biyu a can sama. Ya same shi kabarin shi yana tsaye yana sallah ga ubangijinsa. Wannan sai annabawa, domin su annabawa ba su mutu ba, annabawa sun ƙaura ne. Saboda haka an hana ƙasa ta ci naman jikinsu, babu wani annabi da ƙasa za ta ci gangan jikin shi. Saboda haka Musa yana sallah a cikin kabari. Ko da shike a bisa ƙa'ida an sani nan aiki ne babu hisabi, can lahira hisabi ne babu aiki. Idan mutum ya mutu babu wani zancen aiki, aiki ya ƙare, sai dai hisabi.
Babu zancen aiki ya ƙare. Sai dai hisabi.
To amma annabawa ba su shiga cikin ƙarƙashin wannan ƙa'ida ba, don duk abin da su suke yi wa Allah bauta ne. Don haka ko sun mutu ba za a gaje su ba, danginsu baya gadon su. Duk abin da suka bari a yi sadaka da shi ne, na jama'a ne.
Na jama'a ne.
Shi ne manzo Allah yana ce nahnu ma'ashiral anbiya ila nurat wa ma tarakna sadaqa. Mu dukkan annabawa ba a gadon mu, ba za a gaje mu ba, duk abin da muka bari ko sadaka ne. Saboda haka annabawa ba za a gaje su ba. Me yasa? Ba su mutu ba. Wannan illa na ɗaya kenan. Na biyu kuma su ba su taɓa ɗaukan abin da Allah ya ba su ɗin nasu ba, sun ɗauka na Allah ne. Shi yasa duniya tana hannayensu amma ba ta cikin zukatansu. Sulaiman alaihi salam Allah ya ba shi mulki wanda baya taɓa zama ga wani a cikin halittan Allah har tashin kiyama. Allah ya ba shi mulki akan mutane da aljannu da tsuntsaye da dabbobi da kifaye, duk Allah ya ɗora shi a kansu.
Duk Allah ya ɗora su, Allah ya ɗora shi a kansu.
Amma duk da haka wannan abin da ya samu na mulki da bunƙasa da ƙasaita da isa bai shagala ba, bai yi ta'asiri a cikin zuciyarsa ba.
Bai shagala ba.
Lokacin da wani abu kaɗan irin wannan na shagala da ya shiga zuciyarsa, lokacin da ya je yana ganin dawakan yaƙi, yana cikin ganin su, duba su, ya san cewa suna bukatan su tabiya kaza kaza, ya ga rana ta faɗi, ya yi nadama, ya ce duk wa'annan tunda yake dawakai a yi sadaka da su, an yi sadaka da su, an yayyanke su, domin a zamanin su naman doki ba haramun ba ne, saboda haka su suna ci.
Dawakai.
To amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuwa abin ya samu wato ɗan saɓani na limamai.
Alaihi wasallam.
Saboda haka ko a ci ko kar a ci.
Ko a ci ko kar a ci.
To har riwayoyin da sun zo cewa an ci doki a zamanin manzon Allah sun zo ne akan cewa lokacin matsi ne, lokacin yunwa ne. In mutum ya shiga halin larura ko mushe yana iya ci. To ko da shike wannan matsala ce ta fiqh.
Wannan daban.
To sai da ya roƙi Allah ya dawo masa da rana ya yi sallarsa kafin rana ta faɗi. To waɗannan duk dalilai ne cewa duniya tana nan hannayen annabawa, ba ta cikin zukatansu. To kaga rai wanda ta fita daga jiki ba ta mutu ba, tana nan, kuma ayyukan da ta yi su a nan duniya suna biye da ita, suna tasiri akan makoman, suna biye da ita.
Tasiri.
Saboda haka wato wa'annan sahabai irin wannan abu ya same su. Hakanan kuma wata kissa ta faru wadda za ta nuna lalle matacce, ko da shike wancan na shuhada ne, na waɗanda sun samu shahada. Bambanci kenan tsakanin wannan kissa na As-Sa'ab bin Jathama da Auf bin Malik da kissar Sayyidina Thabit ibn Qais ibn Shammas al-Ansari. Shi kuma Allah Ubangiji ya yi shi mutum ne mai son yabo, son riguna masu kyau,
Manya-manyan kaya.
manya-manyan kaya, kuma yana da babban murya. Sai Allah Ubangiji ya saukar da cewa inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, da makamantan ayoyin nan cewa Allah baya so mai takama mai alfahari, to Allah baya son shi. Mutumin nasa ya rufe ƙofar sa yana ta kuka,
Tunda ya san shi kullum a cikin takama yake da abin.
shi kullum a cikin wannan abu na takama yake, yana son kuma kayan shi ya zama mai kyau.
Allahu akbar.
Sai manzo Allah da aka yi kwanaki bai gan shi ba, sai ya tambaya, aka ce ya rufe ƙofar sa kaza kaza, yake aje a kira shi ya zo.
Bai gan shi ba.
Aka kira shi ya zo, yace masa, yace ya manzon Allah, ina gafa na halaka, ni ina son sa kaya mai kyau, ina so kuma a yaba mini, to Allah ko baya so irin waɗannan abubuwa, na ga na halaka, yace baka cikin su. Yace to kuma ina da babban murya, gashi Ubangiji ya saukar maka da ayan ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi'i wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Nan Allah yace ya ku mu'minai, kar ku daga muryoyinku kan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kar ku daga muryoyinku a kansa, kar ku daga muryarku akan muryarsa, saboda kamar yadda kuke wa juna, saboda kada ayyukanku su rushe.
Alaihi wasallam.
Ni ko na ga aiki na ya rushe sau nawa ina ɗaga murya na a kanka, don in ban ɗaga ko ina son sassauta murya ba shi yiwuwa. Allah ya yi ni haka, shi yasa nake to tunda na halaka bari in zauna a ciki, in zauna ba zan fita ba, ba zai fita ba, kada ya ƙara laifi.
Allah ba za ka fita ba, ba zai fita ba. Kada ya laifi, ya ƙara laifi.
To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake masa, a'a, kai baka cikin taɓaɓɓun mutane ko halakakku, za ka rayu a cikin duniya cikin kyawawan halaye, za ka rayu hamidan, za ka mutu kuma shahidan.
Alaihi wasallam. Ya gaya masa.
Ya gaya masa, za ka rayu cikin kwanciyar hankali, za ka rayu cikin kwanciyar hankali, za ka mutu kuma ka samu shahada. To shi wannan mutum haka Allah ya yi masa a rayuwansa, da ya rayu rayuwa kyakkyawa, amma kuma ya mutuwa shahada.
Ya mutuwar shahada.
Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, sai Musailimal Kazzab Wannan Musailama mutumin Yamama ya yi da'awar annabci. Da ya yi da'awar annabci, Sayyidina Abubakar ya shirya runduna, ya naɗa Sayyidina Khalid ibn Walid a kansu su je su yaƙe shi. Da suka fita suka je ne aka yi yaƙi, an gwabza sosai. A wasu lokuta har ma mutumin da kusan ya samu nasara, ko da shi ƙarshe an kashe shi a cikin wannan yaƙi, shi Musailimar Kazzab ɗin. Shi Khalid Sabit bin Qais da wasu abokansa sun ce mu kam ba za mu gudu ba, ba za mu gudu ba, ba za mu koma baya ba, sai dai ko mu samu nasara ko kuma mu mutu.
Akar makalla, lokacin mu yayi.
To ba laifi.
Sai kuma wani sati insha Allah zan gayyace ka mu ci gaba da wannan.
sai mu daidai. To babu
Don ba mu tambayi alamomin mutuwa ba, ya kamata mu ji alamomin mutuwa, mu san me ya kamata mutum ya yi a goshin zai mutu inda hali ko 'yan uwansa.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
To a nan da mu tsaya yau.
To babu laifi.
To jama'a, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na wannan sati, sai kuma wani lokaci insha Allah za mu sake gayyata malam domin ya ci gaba da wannan shiri namu na hikimar musulunci. A madadinsa ni nake muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء.